Wai ke matar aure, kin fa kin ɗaga nono number one, kina nan kowanne namiji, "Oga na, I dey fine. Oga, how you dey? Oga, how you dey? Are you selling yourself? Are you selling yourself?" Eh? Maintain, woman, maintain. Lokacin da aka ga kina neman halal ɗinki, kowa will respect you. Kin sa kayan ki je kasuwa, ki je ki abin da zaki a ganki da kuɗi, people will respect you. Wannan shine. So kasuwancin da zaki zama mai mutunci da kima da daraja. Sa'annan sai mu duba yadda mata magabata su ma suka yi kasuwanci. Cikin mata magabata za mu ɗauki mata ɗaya. Wannan mata ita ce Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. The history of Muslim, the history of Islam will never be completed without the history of Nana Aisha. Nana Aisha lokacin da take kasuwanci multi-billionaire ce. Multi-billionaire ce Nana Khadija, sorry, Nana Khadija ko? Nana Khadija multi-billionaire ce. What she used to do, ba ma zuwa business, yasa na faɗa different kind of businesses. Different kind of businesses. A lokacin ba musulunci ma bai shigo ba tukunna. Ba a ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabta ba. Abin da ya haɗa ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine business. Tana da mai aiki Maisara. Maisara ta zai tafi Sham, zai kai abin da suke da shi a Makka, ya ɗauka ya kai Sham, daga Sham a ɗauko a kawo Makka a siyar. Now, sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya business, ya bunƙasa. Ta ga duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai mata kaya, aka da sai ta ga business ya buɗu, sai ta ga profit ya ƙaru. So sai ta gan shi ga gaskiya, ga riƙon amana, ga nutsuwa, ga waye, ga waye. She now pick interest on him. Tana son ta aure shi. So ba laifi ba ne ki ga mutumin kirki da ki bi ɗan iska sha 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 wawa, gwara ki nemi wanda za ki samu riba a cikinsa. Ta tura friend ɗinta, ta ce tana son shi. Aka je aka yi magana, ya ce ba shi da kuɗin aurenta. Ta ce ba matsala ba ne. Ya aure ta. It was the same money ta yi amfani, ta yi aiki wa musulunci. The mother of his children, sallallahu alaihi wasallam, ta yi amfani da wannan kuɗin ta yi aiki wa musulunci, aiki bila adadi, ta yi inda ba kya zato. Now, da aka zo har Allah subhanahu wataala ya tura mala'ika Jibrilu ya ce a ce yana gaishe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam towards annabta zai tafi kogon Hira, ba shi da shi, zai je zauna a wurin. Idan ya shiga kogon Hira a wurin yana ibada, guzurinsa idan ta kare dawowa gida kawai zai yi ya ɗauka ta bashi. Idan Nana Khadija bata yi business ta samu kuɗi ba, ina za a samu a bashi? Zai samu nutsuwa? Ba zai samu ba. So ke kuma kin iya business, you can teach your husband, because backup ɗinki ne mijinki. Backup ɗinki ne. Problem da ake samu shine sometimes mazan mu are selfish. Very selfish. Idan kika bashi kuɗi bai san bashi ba, gani yake ya ci bulus. Kina bashi bashi yana zuwa zai miki soyayyan ƙarya. Ki ɗauki kuɗi ki bashi yau, gobe ki ɗauka ki bashi. Jibin kika ce bashi sai ce zai sake ki. Ba ka maza mu suke yi ba? You have to be smart. Shine your eyes. Eh, shine your eyes. Bari in gaya miki. It's not everything da zaki dinga cewa kaza kaza. Eh, for better for worse. Eh, mun yadda for better for worse. Haka ne ko madam? For better for worse. Abi? So if it's for better for worse, you should know cewa keeping the money, reserving the money, storing the money da za mu zo gobe in taimake ka da shi is important. In na baka duka ka karya ni fa, gobe za mu ci gaba. So be smart, shine your eyes. Mun gane wannan? Sannan a gurguje akwai wata mata da ake kiranta Ashifa binta Abdullahi Al'adawi. Ta yi fice wajen kasuwanci sosai, ta iya kasuwanci. Sai na Umar da ya zo, being a woman, ɗaukan ta yayi ya sa ta a kula da kasuwanci. Har in aka samu matsala ita ne take koya mata kasuwanci. Sannan akwai Khawla binta Hakim, tana siyar da dabino. Tana sayar da dabino. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam had a problem. Ita ne ta bashi ma bashin dabino ya biya. Sannan akwai Hindu bintu Utba, ita ma uwar Muawiya ce, binti Abi Sufyan. Ita ma Sayyidina Umar ya taɓa bata bashin kuɗi 400,000 from Baitul Mal. Wannan kuɗin da ya bata ta yi business. So idan muna da haɗin kai haka za mu riƙa ba wa junanmu bashi su yi business. Ummu Qais baiwa ce da aka ce za a yanta ta lokacin za a freeing ɗinta, sai aka ce ta kawo certain amount of money, then she doesn't have it, but sai ta organize shanu guda 60, 60, 60 cows, ta ɗora musu business, maza biyu suna binta, ta tafi ta je ta yi business ɗinta ta dawo. Sannan a sanin irin kasuwancin da zaki yi kafin ki fara, it is important. Kar ki dinga bin mutane kawai kawai kin ga mata kawai tana business, you don't have the skill, you don't have the talent, don't do that. Wataƙila ni kuɗi na yana pure water ne. Wataƙila ni kuɗi na yana, wallahi there are women da arzikinsu yana daddawa ne. Muna ganewa, akwai matan da arzikinta yana kaza ne, kaji za ta yi za ta siyar. Ni ko jini na bai karɓa kaza ba. In na yi poultry za su mutu. Haka ne ko? Akwai matan da in ta order kalwa ta kawo aka yi daddawa shine business ɗinta. Akwai matan da na sani mun je Maka da ita, ta mara su Allah ya jikanta rahama. So biyu tana zuwa Maka da kuɗin masa.
Yaranta maza ne karkab, babu wanda bai iya masa ba. Wannan ya je Malaysia, wannan ta je India, wannan ta je da kuɗin masa. Da kuɗin masa. She was telling me cewa lokacin da mijinta ya paralyze, ba ta da abin da za ta yi. To when she started learning how to do masa, God blessed the masa and she become prominent about she. So we should know cewa abin da za ki samu na kuɗi, albarka ake nema, ba yawan kuɗin ba. Albarka ne. In Allah ya sa miki albarka, ya sa miki. Kin koyi knitting, kin koyi ɗinki, kin waye, Allah ya sa miki albarka, you will be prominent. So a cikin abin da ya kamata mu sani shine abubuwan da ya kamata a mu guda kar mu riƙa yi lokacin da muke da business. Yanzu an tara mu, we are one body, we are one soul, because we want to initiate business, right? We want to learn skill acquisition. We want to better women, that the society will be proud of us, for our children to be proud of us, because yaran mu gobe za su ce, "Ai mama na ta yi kaza." You can imagine percentage ɗin da mata suke, maza suke bayarwa a tarbiyya, na mata ya fi yawa. Ke ne kike ɗaukan ciki, ki haifa yaro ciki, tun yana ciki yana ɗigon maniyi, ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, a hora masa da ki naƙuda, ki haifa, ki shayar da yaro nono, ya ganki, ko ba ka ba ne? Ki kowa yaro magana, ki raba shi da zage-zage, ki raba shi da waye-waye. Wayannan yaron want to be something tomorrow. So a cire hasada. Hasada dole a cire in ana kasuwa, don shine yake kashe mu. Idan na jera manja, dukan mun zo kasuwa, kina so ki sayar da manja, na fito Enugu na kawo manja na, kin fito Nasarawa State kin kawo manjan ki, mun zo ka, ah, man boss ya na, ah, maman Kristi, lafiya kalau? Hajiya, ya gajiya? Lafiya kalau, kaza kaza, ya kasuwan da? Wallahi kasuwa yau lafiya kalau. Ai manja kai ya je ta, wallahi manja yau a Nasarawa State yayi ma arha kaza. Ke kin ga mun je Enugu ko bai arha ba, kaza kaza, to mu siya mana, mu je mu siyo. Kun taimake juna. Amma sai ki zo wannan tana sai da manja, sai ki fara hararanta. Yar iskar matan nan, tun da zo na sa manja ta zo nan gun na daina samun ciniki. You don't believe in God. You don't just believe in God. If you eat, you eat. Nobody is going to stop you from getting that. Nobody will stop you from getting that. So ki yarda da ikon Allah. Shine mai ciyarwa, mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talauta, mai ciyarwa, ubangijin da ya isa. That's God for you. Mun gane wannan? Na biyu, cin haram. Mu guji cin haram. Ba kowane business ba ne business, kamar yadda na faɗa. Ba kowane kasuwanci ba ne kasuwanci. You want to go on business online, ki tambaya genuinity ɗin wannan business ɗin, meye ingancinsa. Don't go in anything kawai you without asking question. That is not business. Mun gane wannan? That is not business. Ki yi abin da mutane suke buƙata. Amarya za ta yi aure, kin koya miki throw pillows, wani iri kike so? Fito da naki designing. Be creative. Be creative. An koya miki A, ki nemo Z ki hada ki yi. Colors da aka koya miki ba, go and look for colors and do. Materials da aka samu babu abu, go to Jos and buy. Go to Enugu and buy. You understand? Do something, be creative. Mun gane wannan? Amma banda cin haram, mu ci halal because our children need wannan halal. Kun ga mazajen mu, dole mata mu taimake su ciyar da mu halal wallahi. Because cin haram yana da ci abin da yake bata mana al'umma. Cin halal, mata magabata idan mazajen su za su je aiki, ba irin namu ba ne na yanzu. Za ki fito kina, "Sweetheart, Allah ka siyo min suya anjima. Sweetheart, honey, darling, ai wallahi zani na ya dan koda," kina fafa da ido. Mata magabata idan mazajen su za su tafi, because sun san za su kwanta a kabari, za a tara zuwa gaban Allah. Za su bi su ne su tsaya su ce, "Wani za mu yi haƙuri da yunwan duniya, ba za mu yi haƙuri da wutar jahannama ba. A nemo mana halal. A nemo mana halal, a kawo halal, su ci halal." Ke, are you into that? You are not into that. Abu kawai mijinki ya zo, an ba wa mijinki position, baki tunanin kuɗin office yake kawo yake baki ba ta raba ba. Kina ta yanga wa mutane, an siya miki gwal, an siya miki zani. It's better for you the little you have, for God Almighty to bless the little you have, than eating something that does not belong to you. Wallahi, don't take something that does not belong to you. It is not yours. It will never be yours. Because if you take it, definitely someday, somewhere, you're going to pay for it. And pay for it the hard way. Wallahi, it's going to be, the payment is going to be the hard way. That's it. Sannan a cikin na akwai biye-biyen bokaye. Mutane saboda kasuwanci. Somebody, some progressing. Mace ta progressing, ta ci gaba a rayuwa, ke kuma kina zaune. Abinda zaki a rayuwarki shine ki kai ta wurin bokaye. A je a ɗauki jini a yi kaza, a je a cire idon yaro, a je a yi kaza because you want to progress. In the devilish way, in the satanic way. Is that how you're going to progress? Tell me one religion that teaches us to go to the devil. Just tell me. Tell me one religion that teaches us to go to the devil. Is it the Muslim Islamic religion or the Christianity that teaches us to go to the devil? Which of the religion? Tell me now. None. There is no religion that will teach you to go to the devil. No religion. That means it is not a religion. Then we should abide by it. We know that it's God that gives us, that it's God that takes it. Muna ganewa? Sannan kuma mu dinga yarda da kaddara.
Kaddara shine Allah ne yake bamu a lokacin da ya ga dama. Sannan mu riƙa yin ibada. Let's pray when it is time for prayer.